أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 6 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan 11 miladiya ta 2022. Ba shida ba ne? Rabi'u Thani. Baba Saliu, ga kalanda. Rabi'u Thani tara? Baba Saliu, duba kalanda. Baba Saliu, duba kalanda. Shida ne. Za mu tashi babi na 81. Babu man mata lahu siqatun. Babin da zai karantar da mu falalar wadda matarsa ta yi ɓari ko kuma ita matar da ta yi ɓari. Addinin Musulunci addini mai matuƙar yalwar rahama. Duk abin da zai sosa maka zuciya, ya sosa maka rai, Allah madaukin sarki zaka samu yayi attaching ɗin wannan abin da wani lada. Idan matarka tana da cikin tara ne? Oh. Idan matarka ta yi ɓari ko cikin kwana ɗaya ne, aka ce maka cikinka ne ya zube, zaka ji na biya sosa maka zuciyarka. To wannan zubewar da cikin yake yi, Musulunci sai bai barka haka ba, saboda zaka ɗan ji wani ranka ya sosu ba daɗi, zaka shiga ɗan damuwa kaɗan, ba haka so ba. To Musulunci sai ya aza maka wata falala sanadiyar wannan abin da zaka ji na sosuwar ranka. Hadisi na 152. حدثنا إسحاق بن يزيد قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثني يزيد بن أبي مريم عن أمه عن سهل ابن الحنظلية. سهل ابن الحنظلية malamai suka ce sunan shi Sahal bin Amru, sunan baban shi Amru. Sannan ya halarci yaƙin Uhudu, yana daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya samu daman halartar yaƙin Uhudu da duk yaƙe-yaƙe da Annabi a bayan Uhudu. Sannan ya bar garin Madina a baya da sun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya koma ƙasar Siriya da zama. Sannan ya rasu a farko-farkon mulkin Muawiya. Mutum ne wadda a rayuwarsa shi Allah maɗaukin sarki ya masa wata ɗabi'a, yana son kaɗaici, yana son kullum ya gan shi shi kaɗai, yana son kaɗaici sosai, baya son zama cikin mutane sosai, saboda abubuwan da zama a cikin mutane ke haddasa wa ɗan adam. Idan ka zauna a cikin mutane, ko dai a yi gulmar da kai, ko dai ka ji ana gulmar ka yi shiru, ko ka ji ana gulmar ka hana su wadda suke gulman ka musu laifi. An gane? Da aka zama a cikin mutane galibi, musamman majalisai, za ka samu yana da matsaloli irin nashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a lokacin annabta ana da mutanen da suka fi kowa tsafta, su ne sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal julusu fi turuqat. Manzo Allah ya ce a hirɗinku ina muku jan kunne da zama akan hanyoyi, majalisa nan, majalisa can. Annabi ya ce bana so, ku daina. Annabi ya hana.
Suka ce ya manzo Allah, to ai majalisar ta zama wani abu kaman dole dole. Dan sahabbai sun raba aikin su gida biyu. Ni ina da dabbobi, malam yana da dabbobi. To sai ya kawo dabbobin sanka da dabbobi na sai mu hada yau. Sai in tafi kiwon dabbobi na da dabbobinsa, shi ya zo na gaban manzo Allah ya ji karatu. Idan na dawo a kiwo, shi kuma sai mun bayani cewa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Amma kowa yana so ya zama maganar daga bakin annabi zuwa kunnensa ai tafi daɗi. Gobe shi kuma sai ya tafi kiwo, ni kuma in zauna da annabi. Sai suka ce to ya manzon Allah, ka ji dalilin da yasa muke zama a majalisan, saboda wadda suka je kiwo in suka dawo su mana bayani yadda al'amuran kiwon ya kasance, dan dukiya ta ce a hannunsa. Dabba kaza ai lokacin kiwon ta faɗi, dabba kaza ta fara gudawa, dabba kaza ta yi kaza. Irin wayannan bayanan da ya shafi dukiya ta, ina da buƙatar wanda ya tafi kiwon dabbobi na yamin haka ne? Shi kuma abin da ya bar ni na zauna dan in ya zo in masa bayani na abin na ja bakinka, shi ma yana buƙatar in masa. Da haka ya manzon Allah, ka ji da yasa muke zama a majalisai. Manzon Allah ya ce tunda haka ne ya zama ba makawa sai kun zauna, ku ba wa hanya haƙƙinta. Da gaske sai manzo Allah ya ce idan muku sallama kuma da sallama. Idan kun ga mace ta zo wucewa, kowa ya rantsa idan sai rufe. In baka sani ba ka dan ji tafiya dai haka sai ka ga hijabi ya dan gitto, to sai ka ɗauke idanka. Ba a ce kai kallo 300 digiri 360 ba. Wani ya fara kallo zai yi gaba da baya ne duka. Eh, wani idan bai gama kallo ba sai wata dabara. Ba zan faɗa ba lantana wani. Eh, wani ya ɗauka ya ce shi ai ya samu formula, ba baki na bato. Wani sai ya gama duka. To shi sa manzo Allah yake cewa sannan ku yi idanuwanku, ku kawar da mai cutarwa akan hanya da sauran abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gindaya. To shine shi wannan mutumin yana son kadaici a rayuwarsa. Sai ya zama galibi a rayuwarsa in dai ba yana cikin sallah ba, shi Sahal ibn al-Hanzaliyan nan in dai ba yana cikin sallah ba, to yana ku idar da sallah lokacin duha yayi zai wal hassa. Daga tsakanin nan idar da sallah to kuma abin da zai fara shine subhanallah, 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 subhanallah. Can ya fara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Haka zai ta yi, zai ta yi. Daga yana sallah sai yana tasbihi, yana sallah yana tasbihi. Dan zama a cikin mutane, dan hirar da zaka bayar, dan labarin da zaka dan ji, shi yana ganin inda yan subhanallahi ya ce a madadin wannan zaman da ya samu lada 10. Manzo Allah ya ce babu wani zama da mutane za su yi a majalisa ba su wa manzon Allah salati ba, ba su yabi Allah ba, face wannan zaman ya zanto musu bala'i da tashin hankali da tashin kiyama. Duk zaman da aka yi, matuƙar ba a ce Allah ya ce, annabi ya ce ba, manzo Allah ya ce wannan zaman fitina ne ga masu shi ranar kiyama. Sannan idan ya gama zaman shi a masallaci, ya gama tasbihinsa, aka yi sallar isha'i, ya gama ya azkar ɗinsa sosai, to zai bari sai lokacin bacci da biyayi sai ya zo gidansa wajen iyali. Yana zuwa wajen iyali ya biya buƙatarsa, kawai zai yi abin da zai yi, kawai ya kwanta. Daga nan kuma ya dan tashi ya qiyamul layl, daga nan kuma yayi istighfari can ƙarshen dare, daga nan ya fito sallah asubahi. Haka ya tsara rayuwarsa. Kowane lokaci da ka sani a rayuwarsa yana da ayyukan da yake yi. Shi yasa manzo Allah ya ce ni'matani, ni'imomi guda biyu, mutane da yawa a cikin su akan wani ni'imomi guda biyu mutane da yawa sun faɗi. Da yawa maghbunun fihi ma kathirun minan nas asihatu wal farag. Manzo Allah ya ce raran lokaci da Allah ya ba mu da kuma lafiya da Allah ya ba mu, mutane da yawa idan aka je kiyama za su sha wahala wajen tantance raran lokaci da Allah ya ba su ya suka utilizing din shi, lafiya da Allah ya baka ya kai aiki da ita. Mutane da yawa za su faɗi jarrabawa a gaban Allah. To sai to shi duk lokutan sa ya riga ya tsara. Yana da lokaci da ya ware musamman dan zama da sahabin manzo Allah Abu Darda. Yana zama da Abu Darda ya ji hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sosai a wajensa. Da haka sai zanto shi rayuwarsa gaba ɗaya tana da schedules. Baya rayuwa a ce wai yanzu yana zaune baya komai ɗin nan, bai rai wannan rayuwar ba. Kana da abin yi kama ambatan Allah. Wa kana la yulad lahu. To shi wannan mutumin Allah madaukin sarki ya masa wata jarrabawa. Matar shi ba ta haihuwa. An gane? Ba ta haihuwa. Akwai mutumin da kaga yana haihuwa, akwai wanda baya haihuwa. Lillahi mulku samawati wal ard Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Allah madaukin sarki shike da cikakken mulkin sammai da kasai, ganin daman sa ne ya ba da kyautar yaya maza ga wannan. Zalla maza zaka yi ta haifa. Kai da san ya mace, matarka ta yi ta siyan hijabai da ribom da kayan yaran wasan ƴaƴa mata, dan hijabi cikin ciki tana ta ajiyewa, Allah ya sa ƴa mace ce, sai Allah ya bata ɗa namiji. Wani kuma sai ga Allah ya tara masa ƴaƴa mata zunzurutu, ya dinga cewa to yanzu in na mutu ma kowa zai gaji shagona, kowa zai kula min da kaza. Allah bai ga dama ba, ya fi ya ba ya Allah abin da ya so shine ya baka wanda zaka musu tarbiyya, ka musu makaranta, kuma wanda banne zai mora. Hakan da tijo? Kai ma ba wanne yau halaka baka mamar yaran ba? Haka Allah ya tsara. To in ya ga dama kuma sai ya maka da fadika, shinkafa da wake, ka haifo namiji, ka haifo mace, mata biyar, maza huɗu, maza biyar, mata biyar, haka Allah ya ga dama. Wani kuma idan Allah ya ga dama sai ya hana shi ƴaƴan. Duk binciken duniyar nan ayi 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 a gagara gane na matsalar take. A ce low sperm count ne, a ce wane ne, a ce ƴaƴan mani ne ba su da rai, a ce ba su da kaza, a ce mahaifin maman ne, a ce wane ne, a ta dai kame kame da ƙarshe Allah bai ga daman zai baka ba ne. An gane? To idan Ubangiji ya ga dama ba za ka taɓa haihuwa ba. To shi wannan Sahal ibn al-Hanzaliya matar shi ba ta haihuwa. Faqala sai yake cewa li an yulada li fil Islami waladun saqatun. Yace ni fa a ce a cikin musulunci matata ta haifa min dan da bai kai lokacin haihuwarsa ba, bari kenan. A ce dai cikin wata ɗaya an haife shi ya bari, wata biyu ya bari, wata uku ya bari. Yace to ni a rayuwata a haifa min dan da bari ne ma, ba ma dan da ya kai cikakkiyar halittarsa ba, bari ne ma a haifa min shi, fa tasibahu, in dangana, in nemi lada, in yi haƙuri da abin da Allah ya jarrabe ni da shi, in nemi lada wajen Allah, ahabbu ilayya. Yace shi wannan ɗan a haifa min ya mutu in yi haƙuri, shi ya fi soyuwa a gare ni, shi na fi so min an yakuna liyad duniya jami'an wa ma fiha. Sama da a ce a bani duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. In yanzu a ce min ga duniya gaba ɗayanta da abin da yake cikinta gaba ɗaya, ka zaɓa ko duniyan nan ko kuma matarka ta yi ɓari, wanne ka zaɓa? Zai ce ya fi zaɓen matar shi ta yi ɓari ya zauna cikin talauci da a ba shi duniya da abin da yake cikin duniya. Duk wanda yanzu zai iya wannan imani daga hannun gani. Duk wanda yana da ƙarfin imani irin wannan, a ɗauki duniyan nan gaba ɗaya da arzikinta da man fetur ɗinta da gwalagwalanta da mulkinta da kominta a manjin ba? A ce da a baka duniya da kuma matarka ta yi ɓari, ka ce ka fi zaɓen matarka ta yi ɓari sama da wannan, waye yake da wannan imanin a nan? Oh, sai irin wa'ancan? To shi zara ma labarin su muke yi. An gane? Me yasa ya faɗi haka? Shi abin da yake cikin duniya da ita karan kanta duniyar a nan za ka batta. An gane? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum. Duk abin da ka tara a duniya, duk arzikin da ka tara a duniya, idan ka tashi tafiya wajen Allah zaka tafi ne daga kai sai wani farin alawayyo, shi ma alfarma aka ma daga gidanka zuwa rami. Ana sa ka rami, daga an sa itace an sa taburma, wannan farin alawayyo zai tattare da kanshi ya janye a jikinka ya koma gefe, tsirara zaka zauna. Manzo Allah ya ce la taglu fil kafan. Annabi ce kada ku dinga guluwi, siyo likafani mai tsada da alfahari cikin sa. Manzo Allah ya ce fa innahu yanzi'u sari'an, dan yana fita a jikin mamaci da wurwuri. Ba wani abin da zai zauna da kai a cikin kabarin ba ne, ana sa ka kabari daga an binne ka kawai zai janye ya koma gefe, daga naman jikinka kawai sai ƙasa. Ina dukiyar da yanzu inda a ce duniyan nan aka baka da abin da yake cikinta, idan ka riga ka mutu za ta bi ka rami ne? Ba za ta bi ka. Shi yasa yake ganin cewa gwanda barin yaro in na yi haƙuri na dangana na nemi lada wajen Allah, Allah maɗaukin sarki ya min alƙawarin zai zanto min garkuwa daga wutar jahannama.
To shi wannan duniyar Allah ya gaya maka cewa duniya idan ya baka ita za ta zanto ma garkuwa daga wata jahannama? Baka da shi yasa yake ganin cewa wanda wannan da tabbas ne akan wannan abin da ba tabbas ba. Asalin sa ma fitina ne. Din da kaji Allah ya kira duniya sai ce fitina. Wa kana Ibn al-Hanzaliya mimman baya'a tahta shajara. Ibn al-Hanzaliya yana daga cikin mutanen da suka yi mubaya'a ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin itaciyan nan a garin Makka. Da haka malamai suka ce duk da haka ma kuma shi yaro ƙarami, na yi wata magana makamancin ranar ta yau, yaro ƙarami idan har yana da irin wannan falalar in ya mutu, da ma wadda ma bai kai bari, in kai barin yaro yana da irin wannan falalar, to ya kake gani da ɗan da ka sha wahala ka girmar da shi ka masa makaranta, lokacin da ya kai ka fara morarsa kuma sai ya mutu? To shi sa malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan na ƙasa ne dan yana maka girman na saman da zai faru kuma ya ladan sa yake. An gane Hausan nan? Hadisi 153. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن الحارث بن سويد عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Manzo Allah ya ce wai a cikin kun nan waye dukiyar magajinsa tafi soyuwa a wajensa sama da dukiyarsa? Abinda annabi yake nufi malam Dallaji shine waye yafi son dukiyar wadda dukiyar da zai bari wani ya gada akan dukiyarsa shi karan kansa. Ka gane karatun yanzu? Wa yafi son dukiyar da zai bar wa wani ya gada akan dukiyarsa shi? Ai kawo kowa nan yafi son dukiyarsa akan abin da zai bari wani ya gada. Qalu, sabai suka ce ya Rasulullah, suka ce ya manzan Allah, ma minna ahadun illa malu ahabbu ilaihi min mali warithihi. Suka ce ai ya manzan Allah, a nan dukkan mu ba buƙatan wani kacici kacici. Ai a nan gaba ɗayan mu ya manzan Allah babu wani mutum face dukiyarsa ta fi soyuwa a wajensa, ya fi son dukiyarsa, ya fi ƙaunar dukiyarsa sama da dukiyar magajinsa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai yake ce ayyalamu, to ku saurara ku ji, annahu laysa minkum ahadun illa malu warithi ahabbu ilayhi min malihi. Annabi to kuma duk a cikin kun nan ku kun ce kowa ya fi son dukiyarsa akan dukiyar magajinsa ko? Annabi to gaba ɗayan ku kuma babu wani mutum ƙwaya ɗaya a cikin kun nan face ya fi son dukiyar magajinsa akan dukiyarsa. Kaga yanzu manzo Allah ya musu martani daidai da abin da suka faɗa. Su sun ce sun fi son dukiyarsu akan dukiyar magajinsu. Shi kuma annabi ce a'a, kun fi son dukiyar magadanku akan dukiyarku. Manzo Allah sai ce maluka ma qaddamta, dukiyarka kai taka din ita ce wadda ka gabatar da ita wajen yin ayyukan alkhairai da ita. A miskine ka ciyar, a sadaka kai, a sadaqatul jariya ka ba da, taimakon miskinai kai, taimakon addini kai, marayu ka taimakawa, masallaci ka taimakawa, littafan karatu ka siya, bohal ka tona, rijiya ka jawo, masallaci ka gina, an gane, gidan marayu ka gina, gidan saukan baki ka gina. Wannan abin da ka gabatar shine naka dukiyar, dan shine zai bi ka lahira. Manzo Allah ya ce za ma tabni adama in qada amaluhu illa min khalas. Manzo Allah ya ce idan dan adam ya mutu ayyukansa gaba ɗaya datsewa suke yi. Daga lokacin da ka riga ka mutu duk aikin da kake ya riga ya yanki ya tsaya. Annabi sai ce banda abu guda uku. Sadaqatul jariya shine sadakar da zaka bayar, wadda sadakar da zaka asasa ta bayan mutuwar kama tana bin ƙarami. Ya zama koda baka da rai amma dai ka bar wani abin da yana nan yana bin ka cikin kabarinka. Airtime zai dinga zuwa maka raminka. Kuma kowa a nan akwai abin da zai iya yi. Idan kai ka fi kowa talauci, za ka iya siyo bishiyar 200 ka dasa a ƙofar gidanku, kana mata bayi ta girma. Yanzu mai wannan bishiyar Allah ne ya san adadin shekarun bishiyar nan. Zai yi wanda ya dasa mai yawa ma bai da rai, Zai yana da rai, idan yanzu aka zauna a ƙarƙashin bishiyar nan aka sha inuwa, Ubangiji zai ba wanda ya dasa wannan bishiyar ladan sadaqatul jariya. Haka ne? Idan ka tona bohol, in kana da ƙarfin tona bohol, duk wanda ya sha ruwa, manzo Allah ya ce duk hanta busasshiya sanadiyar ruwan da ka jawo wani ya sha sai ta jika, manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan sadaka. Aw musafan warathahu, Qur'ani ne ka siyo ka kawo masallaci ka ajiye, sai aka ɗauka aka yi karatun Qur'ani da shi, to kana kabarinka ko kana da ranka, duk harafi ɗaya Allah zai dinka baka lada 10. Da ka ga suna abwabul khairat barjak zaka iya kai. Da ka duk wanda kake ganin zaka iya, ka yi wa kanka tanadi kafin lokacin da zaka yi nadamar ina ma a ce na samu damar yi. Law akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Bawa idan aka zo ɗaukar ransa, mala'ikan mutuwa ya zo ya sa ka a gaba ya tsaya a kanka zai ɗauki ranka, zaka ce ya Allah ina ma a ce an dan jinkirta min mana, an dan tsahirta min, fa saddaqa, Allah sai in yi sadaka da dukiyata, wa kun minas salihin, zan cikin mutanen ƙwarai. Mala'ika zai ce maka lala lala lala, ai idan rai ajalin ta ya riga yayi, ba a jinkirta mata da komai, la yastaqna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a rage maka sakan ɗaya adadin abin da Allah ya ɗeban maka ba, alƙawarin Allah ko ba zai ƙara maka sakan ɗaya abin da ya tsara maka ba. Abu ne pre-planned, Allah ya riga ya tsara abinsa, dole haka zaka tafi. Da haka tun kana da dama, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wace sadaka ta fi kowace sadaka falala a wajen Allah, manzo Allah sai ya ce ƙoƙarin mai dan kadan. Baka da shi, dan kadan kake da shi, amma dai kana ƙoƙarin ka kawo addini. Me zaka iya kai karkare na. Abin da Allah yake so shine kayi dan Allah. Ka tsarkake zuciyarka, sai kai wani aikin 200, Allah ya baka ladan da bai ba wanda ya aikin 100,000 ba, saboda kyakkyawar niyyarka da ikhlasinka da kuma kayi dan Allah. An gane sannan? To shine manzo Allah yake cewa dukiyarka shine abin da ka tanadarwa kanka idan ka mutu zai dinga bin ƙarami. Yaran yanzu idan kana da damar yin ayyukan alkhairi dan uwa yi. Idan irin waɗannan yaran da yanzu suke duniyan nan ne, ba lalle ka mutu su biya ma bashi ba, ballantana ma wai su ma aikin alkhairai. An gane? Ba lalle su biya maka bashin da ma ka ciyo yana cikin ma kuɗin da ka bari ba, ballantana ka fara tunanin wai za su ce wannan sadaqatul jariya ma babana, wannan ma mamata. Wallahi alazim ɗaiɗaiku ne. Manzala sai to dukiyar kai ce wadda ka gabatar, wa malu warithika ma akarta. Manzala ce dukiyar magadanka shine wadda ka jinkirta, ka ƙi sadaka da ita, ka ƙi sadaqatul jariya da shi, ka ƙi ayyukan alkhairi da shi, ka tara ka tara musu, da ka tara musu kuma sai ka mutu, da ka mutu suka yi wadaƙa da shi. Manzala ya ce wancan da yake account ɗinka, wancan da kake tarawa baka son taɓawa, zai yiwu ba naka ba ne, na wasu ne. Man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addat al asbab fal mautu wahid. Nawa ne mutum ya kwanta bacci lafiya kalau, za a kwanta bacci da shi a tashi sallan asuba malaika ya zara ransa. Ya sa kuɗi shekaran jiya ko jiya a account ɗinsa akan nan da sati ɗaya biyu zai uzi da kuɗin, gashi Allah bai yi ashe yana da ma damar ya maci kuɗin ba, yanzu kuɗin ya koma kayan gado. Kaga yanzu shi bai mora ba amma ya tara wasu. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa galibin mu mun fi tara wa magada dukiya akan mu abin da za mu wa kanmu dan ya zama mana abwabul khairat. Qala hadisi 154, qala wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma ta'udduna fikum ar-raqub. Manzo Allah ya ce a cikin ku me kuke lissafa wabi? Ku a wajen ku me kuka sani wace ce wabi a cikin ku? Wace ce wabi ku a cikin ku? Ka san wabi? Ka taɓa jin kalma wabi? Aiwa. Dattijo, me farin ga a wace wajen kalma wabi a nan banda masu farin gemu, a banda kai. Kaji? Kai ba wushi ne ko? Shi yasa ai. Banda kai waye taɓa jin kalma wabi? Kai ma tsoho ne. Me ake cewa wabi? Barakallahu fik. Wushe.
Matar da take haifuwa yaran suna mutuwa sai ake ce wabi. An gane? Akwai matar da za ka ga Allah ya mata jarrabawa, tana haifa zai mutu, tana haifa. Shi yasa malamai suka ce arraqub li'annaha tarqabu, dan tana jiran ma ya mutu. Ta binne 10, ta haifi na 11, shi ma jira take me wannan dakwantan mutuwansa, sai aka ce tana jiran. An gane? Tartaqib mautihi, tartaqib mautihi, tana jiran mutuwarsa. Wannan dakwantan daga naka ɗauko arraqub din, me dakwantan ya mutu. To shi ake ce ta arraqub. Manzala ya ce me kuke lissafa wabi a cikin ku? Sai suka ce allazi la yuladu lahu. Sai aka ce ai ya manzo Allah, wabi a cikin mu shine wanda ba a haifan masa da. Abin da ake shine ana haifa ma yaron ya mutu, ana haifa ya mutu, ana haifa ya mutu. Qala la, manzo Allah sai ce a ba wannan ba ne wabi, walakin ar-ra'ub allazi lam yuqaddim min waladihi shay. Manzo Allah ya ce ai wabi a cikin ku shine wanda ma bai ma taba dan shi bai taba mutuwa ba. Yanzu ba wanda dan shi taba mutuwa ne abin tausayi ba, wanda dan shi bai taba mutuwa ba shine ma abin tausayi. Dan shi wancan yana da wata garkuwa ta musamman daga wutar jahannama, saboda nashi sun mutu, kai da naka ba su mutu ba, wani tabbas kake da shi. An gane Hausan nan? To shi sa manzo Allah ya ce ba wanda yayin shi ke zama ba ne abin tausayi, a'a, ba wanda yayin shi ke mutuwa ba ne, afwan, ba wanda yayin shi ke mutuwa ba ne abin tausayi, wanda yayansa ba sa mutuwa shine abin tausayi, saboda bai da wata garkuwa ta musamman daga wutar jahannama. Musulunci ya ba da wannan damar ne saboda musibar da yake ɗanɗanawa a lokacin mutuwar yaransa. Wani fa zaka samu jarrabawa da Allah yake masa sai an yi sunan yaron sai ya mutu. Akwai wanda na sai yaransa uku ko huɗu haka, idan aka yi suna da safe, ƴan suna suka watse, da daddare yaron sai ya mutu. Wallahi sai ya yanka rago, sai ya yanka. To shi haka Allah ya so ya gan shi. Wallahi sai ya yanka rago, mata su sun ci tuwo. Ba gaskiya ba ne? In ka gana shiga gidan mutum da tukunya nan ba 30, aka ce yau za su taru a nan. Kaga gida ya musu kaɗan, har sai sun fito da satan Paul. Eh, su dinga ci suna koma da tire suna ƙari. An gane wasan nan? To da haka wani sai ya gama sunan sai Allah ya ɗauki yaron. Sai ya gama hidima ya kuma sai Allah ya ɗauki yaron. Haka Allah ya so, duk na daga cikin jarrabawa da Allah zai masa dan ya bashi aljanna. Kowa da irin jarrabawarsa. Asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna, ba zai yiwu ba ai. Kowa da irin jarrabawarsa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal Allah zai jarrabe ka da tawayar har 'ya'ya suna ciki. Kaga gashi na idan 'ya'yanka suka haifa sai su mutu. Haka 'ya'yanka haifa sai su mutu. Wani kuma zaka samu a rayuwarsa Ubangiji ya bar masa yaran bai taɓa binne ko ƙwaya ɗaya ba. Yaran shi 30 kuma ya ce maka duk suna da rai. Shi matan shi ba taɓa yin ɓari ba. Eh, shi kuma haka Allah ya so ya gan shi. Wani kuma sai ka samu barin ma ba a taɓa masa ba. Na sha faɗa. Wani zaka samu gidan haya yake, yana rayuwa da ƙyar, amma matar shi kuma kunika take. A ta family planning wallahi baya yiwuwa. Kun gane? Wani kuma Allah ya tara masa arziki iya arziki, amma ya bashi ya ƙwaya ɗaya. Da haka yana rayuwa a gidan shi, daga shi sai yarsa sai karansa, ko daga shi sai yarsa sai kuliyarsa. Shikenan. Kuma duk matan duniya in zai aura, wallahi alazim ba za su haifu ba. Muna ganewa? Haka Allah ya so ya gansa, yana son yayan amma Allah ya hana shi, sai da ta riƙe yayan wasu. Allah ka ba mu masu albarka. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 155, annabi yake cewa ma ta'udduna fikum sur'ati. Manzo Allah yake cewa me kuke lissafa gwarzo mai yawan kai? Wa ku me ku a wajen ku wane ne gwarzo jarumi mai yawan kada maza? Waye? Qalu, sabai suka ce huwa alladhi la tasrahu rijal. Manzo Allah ai shine wadda la tasrahu rijal, shine gwarzan da maza ƴan uwan shi a babun kokuwa ba sa iya kada shi. In dai za a yi kokuwa to maza dai ba za su iya kada shi ba. Duk yadda za a fafata, Allah ya masa wani jarumta da ƙarfi ta yadda ya fi kowa ƙarfi, daga an zo an yi turmi ɗaya biyu da kai kawai zai kada ka. Akwai mutumi a garin Madina ya yi fice akan irin wannan gwarzantakar. Daga an zo za a yi kokuwa, kawai kana zuwa daga yama lulu kawai sai jefar da kai.
Kawai daga ya zo aka taru ana kallon shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya zo cewa manzo Allah sai ga abin da wannan jarumi yake. Manzo Allah sai ce ai ba wani ƙarfi ba ne da shi. Sai ce ai ko kai ya Rasulullah in za a Annabi ya ce ni din? Ya ce eh mana. Ai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Idan yaro ya dame ka da zai taɓa fitila ba shi taɓa. Eh, in yaro da lokacin fitila mai kwai ba ga tsofi ai. Idan yaro ya damu sai ya taɓa fitila, babanmu ne haka yake. In yaro ya damu sai ya taɓa fitila, a ce kai ƙyale shi. Inda yana rarrafe, in ya je taɓa so ɗaya ya ƙone aka ba shi nono ya bacci, ba zai ƙara zuwa ya taɓa ba. Ai da bai sani ba ne. Yanzu ba ya hutar da kowa ba, amma da ya damu kowa ana cikin kama shi a jinyo shi yana zuwa kan abin. In ya taɓa so ɗaya gane abin da yake ba zai ƙara zuwa ba yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya mar wani haka haka, ya ce ya ji kayan da bai taɓa ji ba. Annabi fa. To manzo Allah sai cewa kuke lissafa gwarzo mai yawan kayarwa a cikin ku? Suka ce ya manzo Allah shine wanda diyar da za a fafata maza ba sa kada shi. Faqala annabi sai ce walakinna sur'ata. Manzo Allah ya ce a'a, gwarzantaka jarimi allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi shine wanda idan ran shi ya ɓaci hankalinsa ya tashi, manzo Allah ya ce zai yi ƙoƙari ya ga yayi controlling zuciyarsa kada ta sa abin da zai dame shi. Malamai suka ce idan misali a girma a yanayin jikin nan nawa, in za mu yi kokuwa da bawan Allah nan zan kada shi, ku gane karatun, amma zuciyata bata wuce wannan girman handset ɗin ba, ni kuma sai take kada ni. Dan Allah dan Annabi yanzu ni gwarjo ne ko kuma rago ne? Rago mana, dan wannan abin shi yake kada ni. Me abin burgewa dan na kada wannan bayan ni gashi dan wannan mata kada ni. Shi yasa musulunci ya baka shawarar yadda zaka dinga controlling zuciyarka. Manzo Allah ya ce idan ranka ya ɓaci kana tsaya, Annabi ce ka samu waje ka zauna. Idan kana zaune ka kwanta. Ka lazimci karatun Qur'ani. Ka lazimci isti'aza, dan shi ɗan ne yake zuwa ya daura garwashi akan zuciyarka. Shi ne aka zuciyarka tana tafarfasa ai. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa baka gani ne har ma yakan sa jijiyoyin mutum su dinga kumbura suna tashi, fuskar shi ta yi jajawur, idan shi ya kada ya ja, dinna daga cikin wannan tafasar da shi ɗan ya sa zuciyarsa na yi, jinin ka ma sai ke tafasa, sai kana ganin cewa idan baka wani abin ba za ka huce ba. Daga kayi kuma daga baya sai dame ka. Ibn Hajar yake cewa akwai wanda idan ya fusata zai yaga tufafinsa, akwai wanda ya fusata duk abin da yake kusa da shi fasawa zai yi. Za ka samu wani zai fasa randuna, wani zai bugi wani ya jimar ciwo, wani za ka samu ya buga kanshi a jikin garu ya fasa kansa, in bai haka ba ba zai huce ba. Akwai wanda ya fusata in bai ga jini ya fita a jikin shi baya hucewa. An gano na Hausar? To musulunci sai baka tsari, idan ka fusata ka lazimci isti'aza. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wasu sahabbai suna zage-zage, wani zage wani zage wani. Manzo Allah sai yake cewa wannan da ya fusata, ni na san kalmar da inda zai faɗe ta da fushin nan zai bar shi, da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fushin zai bar shi. Aka zo ga mishi to ni ma hukace da za a ce min ce a'udhu billahi minash, malamai suka ce wannan mutumin dawa munafiki ne. Manzo Allah ya ce da ko zai faɗa, da ko zai faɗa, da atake shi dan din zai saukar da zuciyarsa. Wata rana sai na Abubakar Siddiq yana zaune, sai wani mutum ya zo yana ta zagin shi. Sai na Abubakar Siddiq bai kula shi ba. Can sai ya ji abin yayi yawa. Annabi kuma yana zaune, annabi bai ce komai ba. Ashe manzon Allah akwai abin da yake kallo wanda sai na Abubakar Siddiq da shi wannan mai zagin ba sa kallo. Maza abin nan sai na Abubakar Siddiq sai ya fusata, sai ya rama. Kawai sai manzon Allah ya batar ya tashi a wajen. Sai ran Abubakar Siddiq sai hankalin shi sai tashi. Ya manzon Allah ya fusata, ya ce ya manzon Allah, sai bi manzon Allah. Ya ce ya Rasulullah, kana gani fa tun ɗazu ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya manzon Allah. Baka kula ba. Sai da na rama ya manzon Allah zaka fusata kuma ka tashi? Ya ce lokacin da yake zagin ka mala'ika ne a tsaye a kanka, yana maka addu'o'i na alkhairi, yana ba da kariya, yana baka kariya kan abin da yake faɗa. Lokacin da kace zaka iya da kanka, mala'ikan sai kama gaban shi ya tafi, ni kuma inda ba mala'ika wajen shi ne a wajen bana zama.
Idan mutum ya zo yanzu ya sa ka a gaba yana ɗuɗɗura maka ashar, kawai ka kwantar da hankalinka, kan shi yake zagi. Manzala ya ce duk wanda ya zagi wani, ko ya zagi baban wani, ko ya zagi mamar wani, matuƙar ba karama ba, manzala ya ce ya zagi mamarsa da babansa. Manzala Usaimin a cikin sharhin da Sahih Muslim ya ce kuma a ranar kiyama in ka zo ka ɗura wannan ashar bai rama ba, na zagi babana da mamata ne, ranar kiyama Allah zai min hisabi ni da iyayena, a gaya wa iyayena sun min tarbiyya, sun ciyar da ni, sun min ɗawainiya, amma abin da nake saka musu da shi shine zagin su. A ranar kiyama kuma ka san babu magana yafiya yafiya ko? To wa in tadaw musqalatun ila himliha la yuhmal min shay'in walau kana za qurba. Idan da zaka nemi ya ɗauke maka zunubinka ko da kaɗan ne, ko mun kusancinka da shi, ko da babanka ne, Allah ya ce ba zai ɗauka ba. Da haka idan aka ce ga ɗanka ya zage ka, good, lada nawa zunubi, lada nawa ne zunubi, nawa ne na zagin? Sai a ce zunubi 1000 zaka ɗauka. Sai Allah, sai baban sai ce Allah a kwashe zunubi na 1000 na lafta wa ɗan nawa. Baban ma ta kan shi yake ai. Yau mai firar mar'u wa ummihi, da ma zai guje babansa, baba zai guje wa ɗansa. Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'anun. Akwai maganar cewa ɗanka ne? A sai ka shiga aljanna zaka fara tunanin ma tukunna ka taɓa yin aure a duniya. Da haka idan ka fisata hankalinka ya tashi, ka bi hanyoyin da shari'a ta gindaya maka wajen samun sauƙi. Shi yasa wani sahabi ya ce ya Rasulullahi ausini, ya ce ya manzo Allah ka min wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa la taghdab, kada ka yadda kai hukunci a cikin fishi dan zaka yi nadama. Ba za ka gane wannan ba sai mutum ya fusata ya saki mace saki uku a take. Wallahi alazim zai fusati na ganin cewa yadda ya fushin nan yana ganin ba ta da wani amfani a wajensa, na sake ki saki uku, sai ya zo kuma yana face majina na kuka fit fit, aka nawa kalla ya za a gyara. Na ji an ce akwai wani hadisi, hadisin waye ina? Ai manzon Allah lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin Abubakar Siddiq da sarran min khilafati Umar, ai sai ki wa kalma dai saki ne ya aka nawa kalla a duba fit fit, yana kuka ya je ya saki uku. Dan Allah me ya kai shi ga wannan aikin? Ba fishi ba, inda ya tsaya yayi tunani da ba zai abin da zai dame shi ba, da ba zai tagayyara zuriyarsa ba, ba zai tagayyara yaransa ba, ba zai jawo kanshi asarar dukiya ba, ba zai jawo zuwa ana ce masa me ya kai ka me waye saka ba. Idan ya kwantar da hankalinsa ya lazimci isti'aza, daga baya sai ya tsaya yayi dogon tunani. Bayan nan ma ka nemi zaɓin Allah akan hukuncin da kake so ka yi. Idan ka ji Allah ya nutsar da kai ka yi wannan hukuncin, alkhairin na wajen, ba za ka yi nadama ba. Allah ya sa mun dace. Babi na 82, babu husnil milka, babin da zai karantar da mu ana so idan kana da baiwa a hannunka to ka riƙe ta riƙewa na kyautatawa. Idan kana da mata a hannunka ka riƙe ta riƙewa na kyautatawa. Matan da suke hannayenmu amana ce aka damƙa mana. Bayi da suke hannu in akwai bayin, amana ce a hannunka. Ƴaƴa da Allah ya baka amana ce. Kuma kowanne a ciki sai Allah ya tambaye mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan masu kiwo ne, Allah kuma zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu ranar kiyama. Wani zai gama sallarsa da azuminsa da komansa, amma matar shi akan matar shi ta futa. Wani akan yayin shi zai tafi wuta. Allah ya sa mun gani. Yanzu uban da za a ce maka ya haifi 'ya'ya, ya zubo wa titi yaran. A yanzu ana samun irin wannan uban. Akwai kes da muka yi a baya da wani yana da yara, shi wai ba zai nemi musu abinci ba, kowa ya fita ya nema. Wallahi ƴan mata budurwaye suke zuwa masallaci a nema musu fi sabilillahi. Yanzu kana ganin idan wani ya ga irin wannan abin ba yana ganin giwa ta faɗa ci nama ba? Ba yana ganin ruwa ta sha ba? Yaran haka za su fita wallahi su dinga neman abin da za su kawo gida su ciyar da mahaifiyarsu. Wai shi ba zai tunda bayi da shi kawai shi kenan sai da za su ciyar da kansu. Aka waye gari ƴaƴa mata budurwaye wataran ba sa kwana a gida. Yanzu wannan me zaka je ka ce wa Allah? Allah ya samu gani. حدثنا حفص بن عمر حدثنا عمر بن الفضل قال حدثنا نعيم بن يزيد حدثنا علي بن أبي طالب. علي بن أبي طالب yana daga cikin khulafa'ur rashidun guda huɗu ko wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati sunnatul khulafa'ur rashidun. Yana daga ciki, ana ce masa ya'subul muslimin, ana ce masa ya'sub. Asali kalmar ya'sub shine a shugaban ƙudan zuma, yariman ƙudan zuma. Akwai dabbobin da suke da wani tsari na rayuwa, kamar tururuwa suna da tsarin rayuwa, ƙudajen zuma suna da tsarin rayuwa, hankaka suna da mode of life, tsarin rayuwa. Tururuwa yanzu ta dame ka a waje, inda zai iya yiwa ka tona cikin ƙarƙashin ramin da nisa can ƙarshe zaka samu fadarta. Duk abincin da kake ganin wayannan sauran na tarawa suna da division of labor. Akwai masu aiki, su ne na masu yawo fita neman abincin, akwai masu aiki, akwai masu gini, akwai masu gadin sarauniya, akwai masu kaza. Kuma sarauniya ba wani tururuwa da zai aure ta, ita sarauniya ce haka take. Da haka ita take coordinated duk ayyukan da suke faruwa. In yanzu zaka ɗauke ta a nan misali kai ta Damagum, tururuwayen da suke na wajen za su bi ta. Eh, shi yasa malamai suka tsaya suka yi aiki sosai kan dabbobin da Allah ya kira sunansu a Qur'ani. An gane? Akwai littafin Hayatul Hayawanat. Hakan nan hankaka suna da mode of life. Idan hankaka ya nemi matar wata hankaka, hankaka namiji ya je yayi fasikanci da matar wata matar aure, to hankakai za su taru a kansa sama da guda 1000 su sa shi a tsakiya. Idan suka sa shi a tsakiya, za su dinga ciran gashi shi ɗaɗɗaya suna tsalle. Sai an cire mar gashin shi gaba ɗayan da ka san an salibe kaza. Sai su ɗauke shi su kai shi kan dutse. Haka za su ci gaba da caccakan jikinsa sai sun kashe shi gaba ɗaya saboda ya nemi matar aure. Hanka eh, ya nemi matar aure. Birrai su kuma jifa suke yi. Wani sabon manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, na taɓa ganin, na taɓa wucewa na ga wasu birrai sun ɗauki duwatsu suna jefa wani biri. Manzo Allah ya ce zina ne, kwato kwatance. Matar aure ne ma. Hadisi yana Sahih Bukhari. Eh, da haka suna da tsarin rayuwarsu. An gane? To shine to abin da ake cewa amirul mu'minin ya asubul muslimin shine asali jagoran kudajen zuma shi ake cewa ya asub, mai cikakken mulki kenan. To sai yau da gobe ana amfani da har ta kuma kan sarakuna ma haka ana gaya musu. Sannan malamai suna ɗan saɓani, kawai Ibn Hajar yana daga cikin wanda suke ganin cewa tsakanin shi da Sayyidina Abubakar Siddiq ya fara musulunta. Shi Al-Hafiz Ibn Hajar yana ganin cewa Ali bin Abi Talib ne fara musulunta kafin Sayyidina Abubakar Siddiq, amma Sayyidina Abubakar Siddiq shi ya fara bayyana musulunci kafin Sayyidina Ali bin Abi Talib ya bayyana musulunci. Kun gane karatun? Wannan shine fahimtar da Ibn Hajar yake da shi. Duk yaƙe-yaƙe da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya fita yaƙe-yaƙen. Sannan ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a yaƙin Badar da Uhudu da Khandaq Gwalalo, ya taka rawar gani ƙwarai da gaske don cikakken jarumi ne. Sannan babu yaƙin da bai je ba a yaƙoƙu yaƙe-yaƙe da Annabi ya guda 27 nan ban da yaƙin Tabuka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana da shi a garin Madina, ya ce ka zauna a garin Madina, kai a wajena kamar matsayin Annabi Haruna ne ga Annabi Musa, sai ni a bayana babu annabi. Lokacin da shi sai na Ali bin Abi Talib ya zo neman auren na Fatima radiyallahu anha, shine mijinta ai, shine baban su Al-Hasan da Al-Husain. Da ya zo neman auren ta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na baka aurenta, na aura maka ita, kai ne shugabanta a duniya da kuma gidan aljanna. Kenan ita za ta zanto matarka a duniya kuma za ta zanto matarka a aljanna. An gane? A wata riwaya manzo Allah ya ce zawwajtuka sayyidan fil janna sayyidan fid dunya wal akhirah. Manzo Allah ya ce na baka auren na Fatima, kai shugaba ne, zaka zanto jagora a gidan duniya, kaga mulkin da ya zo yake nan, sannan zaka zamanto kuma jagora a gidan aljanna. Yana da manaqib masu yawa sosai wanda muka yi karatun Rijalu Nisa Hawla Rasul da su na Sahibu Abbas, mun yi magana dogo akan manaqib sun sa. To shine yake cewa Salawatullahi alaihi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma thaqula, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ta yi masa nauyi, jikin manzo Allah yayi nauyi saboda rashin lafiya. Malamai suka ce wannan abin ya faru ne ranar Alhamis. Rashin lafiyar manzo Allah ta yi tsanani ranar Alhamis, ana saura kwana 4 manzo Allah ya bar duniya. Wanda shine magana da Ibn Hajar ya cikin Fathul Bari cewa rashin lafiya ta manzo Allah ya tsanani ta yadda tashi ma yana bashi wahala a lokacin da ya rage masa saura kwana 4 ya bar duniya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi shine yake cewa manzo Allah ya ce ya Ali, manzo Allah ya ce ya kai Aliyun itini bi tabaqin aktubu fihi ma la tadillu ummati ba'di. Yace ka je ka kawo min allan ka fada. Idan aka feda shanu a jikin cinyar gaba ne ko ta baya ne ka fada ko nan, yawwa za ga wani abu haka babba, to a je a kawo min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya rubuta abubuwan da zai bar wasiya ma al'ummar sa sallallahu salawatullahi wa salamu alaihi. Manzo Allah ya ce in na rubuta a ba karfata ma la tudillu ummati ba'di fa khashitu an yasbiqani, sai nake gudun kada in tafi nemo wannan allan kafadan da manzo Allah zai mana rubutu annabi ya rasu ban dawo ba, saboda ya ga jikin manzo Allah yayi tsanani sosai. Malamai suka ce wannan tattaunawa ta faru ne a ranar Alhamis. Akwai tattaunawa kuma da ta faru ita ma a ranar Alhamis. An gane? Ita tattaunawa da aka samu tsakanin da manzo Allah ya ce a kira masa sahabbansa. Aka kira su, manzo Allah ya ce ku kawo min abu rubutu, zan rubuta abubuwan da al'umma ta kiyaye ba za ta bata a bayana ba. Sai na Umar ya ce a bar ku bar kar ku kawo manzo Allah, ku bar abin da manzo Allah ya ce a karuta, saboda yadda manzo Allah yake jin zafin ciwo a wannan yanayin kuma a ce manzo Allah zai yi rubutun wani abu ko ya dinga faɗin wasu abubuwa na rubuta, ku bari. An gane sannan? To suka ce a nan aka wasu abu suna cewa a ji a kawo, sai na Umar yana cewa a bari, wasu abu suna cewa a ji a kawo. To daga baya sai manzo Allah ya ce bai kamata ya zanto a irin wannan halin da nake ciki ku tsaya kuna ce ku ce a gabana ba. Manzo Allah ya ce kowanku ya watsi. Sabai suka watsi. To ba wannan ne zaman farko. Zama na biyu shine wannan wadda manzo Allah suka da shi Ali bin Abi Talib. Kun gane? Yawwa. Fa qultu, sai ya ce ni la ahfazu min dhira'i as-sahifa. Yace ya manzo Allah a cikin dantsina da yake suna sa riga ne mai dan hannu a matsa haka, ya ce a cikin wannan singalalin nawa akwai wata ƴar takarda hakan nan, sai zaro wata ƴar fata, dama jikin fata suke rubutu. Ya ce ya manzo Allah ga wannan. Yace kana rasuhu baina dhira'i wa adudi. Yace a lokacin kuma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin singalalina da dantsina, kan Annabi yana nan. Nan wajen sai malamai suka ce akwai ruwayar Nana Aisha radiyallahu anha, ita ma take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu tsakanin zira'inta da dantsanta. Wata ruwaya tace manzo Allah ya rasu tsakanin kokon wuyarta da kuma wajen kwanciyar sarka. To malamai suka ce za mu haɗa wannan ruwayar. Sai suka ce zai iya yiwa lokacin da Annabi yake hannun Ali bin Abi Talib, shi Ali yayi tsammanin da ya ji shiru hakan nan, sai ya tsammanin Maki sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Da zai fita akan Annabi ya rasu, sai tana na Aisha da sai ta karɓi kan Annabi ya dawo kan hannunta. Kun fahimce ni? Kan hannunta. To sai ta ga ashe zafin ciwo ne yasa yayi kaman babu ran. Can kuma sai ta ji ya numfasa. Kaga kenan shi Ali a fitar zai tsammani Annabi ya mi. To ita kuma ta ga da guntun rai. Shi ta ce tsakanin hannuna. Tace suka ce da yana hannun nata garin ta gyara shi sai ta kawo shi ta sa shi tsakanin kafafuwanta. Ko kuma suka ce wasu malamai suka ce a ta fara ajiye shi ne a tsakanin kafafuwanta haka nan lokacin dan wanta Abdurrahman bin Abubakar Siddiq ya shigo da aswaki, sai daga manzo Allah ya tsira wa aswaki ido. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son kwalliya, ko sallah zai siya aswaki. Ta ga yana kallon aswakin nan sosai, ta ce ya Rasulullahi kana so ni? Manzo Allah sai ya ce ina so. Sai ta ce Abdurrahman kawo. Inda shi Abdurrahman kamar muƙaddara nan ya tattauna, sai ta karɓa sai ta juya saboda san mijinta, sai ta tauna ta tauna ta tauna ta tauna ta tauna, ta ce ya ɗan yi laushi haka, sai na ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓa ya yi asuwaki. Ta ce ban taɓa ganin ya yi asuwaki mai kyau da bakin shi haƙwaran shi suka yi sirran ba irin ranar.
Da yake haƙwaran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun canza tun daga shan wannan guba da yayi a Khaibara, lokacin da wannan matar ta ba su wannan da nama mai guba, tace ina so in gane in annabi ne naman nan ba zai cutar da shi ba, idan ba annabi ba ne kuma zai ci ya mutu kowa ya huta. To tun daga gatsa wannan naman da yayi, naman ya ce ya Rasulullah inni masmum, ya manzo Allah an sa min guba. Annabi ya cire. Manzo Allah ya ce aje a kira mata da ta dafo mana naman akuyan nan. Manzo Allah ya ce me yasa kika haka? Tace na yi ne in gwada in kai annabin Allah na gaskiya ne wallahi ba zai cutar da kai ba, in kuma kai ba annabin gaskiya ba ne zaka mutu ne kowa ya huta. Manzo Allah ya ce to gashi kwa naman ne ma ya sanar da ni cewa kin sa masa guba, ina gatsawa ya gaya min. To amma akwai sabon manzo Allah har ya ci, yana ci kuma take mutu. Wata riwaya ta nuna har sai da aka kai shi gida ya dan yi jinya. Mamarsa lokacin da ta shigo annabi yana jinyar rasuwa, ta ga yanayin manzo Allah yadda jikin shi ya canza. Manzo Allah farin balarabe amma jikin shi yayi duhu. Ta ce irin wannan abin haka ɗana yayi kafin ya rasu. Ta kira matan manzo Allah ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa zai yi, dan haka ɗana yayi kafin ya rasu. Manzo Allah da kanshi yake cewa gubar da na ci a Khaibara ina jin hamaminta yana taso min. Shi yasa Imam Nawawi ya ce manzo Allah shahada yayi dan kashe shi akai. Gubar da aka bashi a Khaibar ce sanadiyar mutuwarsa. To wannan a wani lokacin haƙwaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Abbas ya ce duk lokacin da manzo Allah ya buɗe baki yana magana a jikin haƙwaran shi za ka ga wannan duhuwan gubar. In kai ka ci sai hanjinka ya tsinki fa. Amma da yake annabi ne Allah madaukin sarki ya tsaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faja'ala yusi bis salati waz zaka. Manzo Allah sai bai gushi bai yake wasiya da a kula da sallah. Hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi wa aqimus salata wa atuz zakata. Yadda Allah ya dinga wasiya da a kula da sallah, a kula da sallah, haka manzo Allah ma yayi wasiya cewa a kula da sallah. Kada ku yi wasa da sallah. Farkon abin da za a fara wa bawa hisabi ranar kiyama shine as-sala. In har sallah ta yi kyau tsakaninka da Allah madaukin sarki lahiya lahiya, in ji basakwaci. Idan sallah ta yi kyau za ka tafi aljanna ba matsala, azuminka, zakkarka, biyayyarka duk an san za ta gyaru, saboda inna salata tanha anil fashai wal munkar, ba za ma ka yi mummunan aikin ba yi. Amma idan aka duba sallah ba ta yi kyau ba, to za a ci a wuce da shi hannun hagu kawai, wa sabu shimali ma ashabu shimal, a tafi da shi yan tawagar hannun hagu, dan an san abubuwan bayan ma ba za ma su kyau ba matuƙar sallah ba ta yi kyau ba. Wazzaka, da kuma cire zakar dukiyar da Allah madaukin sarki ya ba mu idan ta kai nisabi kuma ta shekara. Manzala sai ce wa ma malakat aymanukum, ku kula da ababan da hannayenku da dama suka mallaka na bayinku da matanku, ku ji tsoron Allah ku riƙe su a amana. Manzala ce istausu bin nisa'i khaira, wata riwaya manzala ya ce ku zauna da matanku, ina muku wasici da ku zauna da matanku da alkhairi. Manzala ya ce mata masu rauni ne, an halicce su da ƙashin haƙarƙari na sama. Manzala ya ce kuma a jikin haƙarƙari babu inda ya fi lankwasa irin samansa. Da ku dinga haƙuri abin da mata za su na gaya muku, sai ka yi haƙuri. Wani lokaci idan mace ta caɓa maka magana sai ka ji cewa ba dan musulunci ya hana kisa ba ba. To ka ji idan mace za ta kalle ka ta ce maka uwarka tsohuwar guzuma, eh fa matarka ta kalle ka ce ma mamarka tsohuwar banza. Wadda in kana kesin aure zaka ji bala'i, ka ji mata aure ta ce wa sirikarta tsohuwar kilaki. Ɗanki yana auren yarinya a ce miki tsohuwar kilaki. Ko mun gane? Wannan ka bari ya shafi ma iyayenka, kai da ita. Idan ta ga dama wani lokaci ta caɓa maka wata maganar, wallahi al'azim sai dai kawai a matsayinka namiji ka yi haƙuri. Magana zaka ji mace tana yi fa, kai ka san bakar magana take gaya maka, amma sai ta yi ƙasa ƙasa da ba za ka gane ba. To wani mai nama da yaron shi, yawa yaron faɗa, yawa yaron faɗa, sai yaron yana ta kawai shi kenan. Ce Allah dai ba zagi na kake ba ko? Yace amma dai ba salatin annabi nake ba, kai ma ka sani. To kenan in dai ba salatin annabi yaron yake ba, me yake yi?
To wani lokaci haka mace za ta maka. Sai ka yi magana ka ji tana ta magana ƙasa-ƙasa. Wata za ta kwana fa idan ka mata faɗa ko bai haɗa ku, sai ta kwana tana ta wannan gungunin. Tun bayan sallar isha'i za ta kwanta har asuba tana wannan abu. Wani kisa wai da muka yi, wani mutum miji yake cewa shi ya kasa gane me take faɗa, amma ba ta yi bacci ba har a gida asubahi. Wallahi zai tana ta wannan, za ta yi ta yi wani abin sai yayi kamar ya tsinci kalmar, to kuma ƙasa ƙasa take yi. Kawai shikenan ta ji aure ka gidan ku, aure aure to abu ba za ta taɓa faɗan, ba za ta faɗan shi kuma ya nace sai ya ji. Ita ko ba za ta faɗa yadda zai ji ba, sai ta har a kira asuba tana yi. Ta sallan asuba ta gama azkar ta cigaba da yi. Shikenan kawai da an baka auren mutum. Kai muna gana ba. Wala haka za ta yi ta yi a zo karyawa. Shikenan kawai dan ka auren mutum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To haka suke. Kawai shi yasa manzo Allah yake cewa ku yi haƙuri da su. Saman kashakar ya fi lankwasa, bakin mace ya fi kaifi. In ta gaya maka wani abin sai dai ka yi aiki da zuciyar maza, ka kalle ta ka mata afuwa. Saboda lura da wasu abubuwan da ita ba ta hangowa, kai Allah ya baka daman ka hango. Shi yasa aka baka hankali ninki biyun nata. Tunaninka times 2 nata ne. Zurfin hankalinka ya ninka nata sau biyu. Juriyarka da haƙurinka ya ninka nata sau biyu. Aka ce kai ɗin ka zama namijin, sai ka zama kai ne mijin, ita zanto matar. Sai ta gama wannan idan baka kula ta ba, kuma ka fita ta ma waya ta ce dan Allah ɗazu fa na san na ɓata ma rai wallahi, ka san sha'anin zuciya ne, kai haƙuri ga ka ce a babu komai sweetie, ba komai ba komai, I love you, bye bye. In ka biye ta ɗazu kuma yaƙin Badar za ku yi a gidan. Amma da baka biye ta ba, an jima sai ta baka haƙuri. In za ka mata nasiha sai ka bari sai lokacin da ba za ta yi surutai da yawa ba. Akwai bawan Allah da wani aure yarsa, wasu suka je gaishe shi, sai ba su wasu formula. Yace ina mijin yattawa, ka ce gashi, ya ce kai ne? Yace da abu ya haɗa ku. In za ka mata faɗa, ka bari sai ƙarfe 1 dare ka tashi ta bacci. Lokacin da ba abin da suke laye sai karnuka ko babu mai nafef. Kun gane karatun? Ba gane ba yanzu. Watan ka wata faɗa sai da ta tafi na. To lokacin ƙarfe 1 dare ba mai nafef ba? Me a waje? Yace idan ka mata duk yadda za ta fusata, duk yadda za ta fusata, in dai ta kwanta da bacci kan gari waye ta dan huce, ba inda za ta je. Amma yanzu kana mata gadaran tana da iyaye, to sai ta tafi gidansu. Kun gane wani tactics din? Yawwa. A daren? A ku tsaya. Ku tsaya. Matan ka nawa? Babu ko ɗaya? To kai shiru. Yawwa, ni ma haka da gani ai. Wannan fasalu ahlal zikri ne. Kai a nan ba ahlal zikri ba ne. Ka bari sai lokacin da idan kayin tukunna sai ka zo ka ce to akar maka Allah daga yau ana wannan maganar ina cikin lissafi. Wa qala kadhaka hatta fadat nafsuhu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga cewa istausu alaikum manzala yusi bis salati, ku kiyaye sallah, zakka da abin da hannunku na dama ya mallaka, har ran manzo Allah ya fita. Wa amarahu bi shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya umarci sai na Ali da ya kiyaye kalmar la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah idan aikin Allah ne, man shahida biha, duk wanda ya cikakken gaskata kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, hurrima ala nari, Allah zai haramta wutar jahannama cin naman sa. Malamai suka ce idan ka kiyaye ka'idojin la ilaha illallah da farillanta, kada ka ce ka ji an ce duk wanda ya furta kalmar shahada ai an haramta wutar jahannama cin naman sa, dan aljanna ne, ka je ka yi ta tabar gaza, ka ƙi yin sallah, ka ƙi yin azumi. Malamai suka ce tana da muwane. Cikan kalmar shahada shine ka bi abubuwan da suke ƙarƙashin ta. Da haka tana da muwane. In ka kiyaye wannan sannan sai ka samu wannan garabasar. Allah ya sa mu.